جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya haɗa mu a wannan safiya ta Lahadi 27 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, kuma 24 ga watan 10 shekara ta 2022. Allah sake haɗa mu a wannan majalisi mai albarka da muke gabatar da daura a cikin wannan littafin Zahiratu Dha'fil Iman, Al-Asbab An-Nadha'ir Al-Ilaj, na babban malami Muhammad Salih Ali, Allah ta'ala ya kare ta ga rayuwarsa. A wanda majalisar da'awa da ke wannan yanki na Birnin Kudu a birnin Zaria ta ɗauki nauyin gabatarwa. A jiya mun fara ga wanda ba su zo ba tun matakin farko, mun ɗan yi nubuza na tarihin shi marubucin wannan littafi. Wane ne shi, shekarar da aka haife shi, yana salon da'awan shi, inda ya karatun shi, da kuma nishaɗin shi wajen da'awa. Kuma muka ambata cewa yana cikin malamai na farko-farko a ƙasar Mamlakatul Arabiyyah Saudiyya wanda ya fara amfani da salo na zamani wajen yaɗa da'awa ta intanet da sauransu. Wannan ya faru shekara ta wato 1997, ko? Kuma mun yi rubuce-rubuce da malam ya yi, aƙalla jiya sai da muka ambaci littattafansa ba za su gaza guda 37 ba, guda 35 zuwa da shida ba. Sannan kuma mun ji malamai da dama, aƙalla jigajigan malamai wanda sallama duniya ta sallama cewa su malamai ne, aƙalla su wajen 13, duk malamin ya yi karatu a wajensu. A sannan muka shiga cikin littafin inda muka ba da ma'anar kalmomin da littafin ta kunsa, tun daga kan kalmar zahira zuwa kalmar da'afu zuwa kalmar imani. Sannan kuma muka shiga cikin maudu'i inda muka ambaci wato abubuwa wanda suke zahira ce ta raunin imani aƙalla guda 22, wanda yake na daga ciki, wanda yake na ƙarshe shine muka yi magana akan muka wajen wato mutum ya zan hidimarsa kawai shine duniya, mai zai ci, mai zai sha, mai zai sa, ina zai zauna da makamantansu. Muka ji cewa dukkan waɗannan alamomi ne wanda raunin imani yake sabbaba mutum ya zan hamminsa kawai duniya. Allah ta'ala ya kare. A wannan kuma shine gaba na farko cikin gaɓuɓɓa guda uku wanda littafin ya kunsa. Yanzu da izinin Allah za mu tashi gaba na biyu, shine asbabu dha'fil iman. Allah ta'ala ya mana gamdakatar. Malam ya ce thaniya, abu na biyu ko ɓangare na biyu cikin ɓangarorin da littafin ya kunsa shine asbabu dha'fil iman. Wasu dalilai ne ke sababar da shi wannan raunin imani? Malam ya ce inna li dha'fil imani asbaban kathira. Wato shi raunin imani yana da dalilai da yawa. Akwai dalilan da ke sababa shi da yawa. Wa minha ma huwa mushtarakun ma'a al-a'rad. Cikin su akwai abin da yake sun yi tarayya tare da abubuwan da kan iya bijirowa, mithla al-wuqu'i fil ma'asi, misalin fadawa da afkawa cikin abin da yake saban Allah, wal inshigal bid duniya, da kuma shagaltuwa da duniya. Malam sai ce to, wa hadha dhikru li ba'd al-asbab. To wannan yanzu gashi duka an ambata maka wasu ne daga cikin dalilan da ke haifar da ila ma sabaka. An ƙara maka abin nan, wa hadha dhikru li ba'd al-asbab mudafan ila ma sabaka. Wannan an jingina, wato ya dan an jingina maka da kuma abubuwan da suka riga suka gabata. Na ɗaya sai ce al-ibtiadi an al-ajwa'i al-imaniyya fatratan tawila. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Wato malam Daga cikin abubuwan da ke sababa imanin mutum ya rauni, akwai nesanta wuri ko anguwa ko gari ko cikin jama'a wanda suke da alaƙa da imani fataratan tawila, kai nesa da wannan al'umma tsawon wato tafiya ko kuma lokaci mai nisan gaske. Wa hada, kaga irin wannan mud'ati da da'afal imani fi nafs, wato yakan sanya raunin imani a cikin zuciyar mutum. Yanzu ka ɗauka cikin baiwar da Allah ta'ala ya mana a nan garin, wato birnin Zaria, wani malamin Allah ya masa rahama ya ce in yayi tafiya baya da hukumi, amma yana dawowa in ta hanyar Kaduna ya zo ya fara kallon remayen nan, ya ce sai in tuna da wahadal baladil amin. Saboda Zariya ne za ka ga ana cewa hayya ala sala sai ka ga masallaci ya cika. Zariya ne sai ka ga mutum ya tashi a garin aka haife shi, ya ɗan girma, ya bar garin, ya banza da garin, ya tafi can wani wuri ya gama rayuwar shi, ya mutu, a ɗauko gawar shi a zo da shi, ka ga mutanen Zariya suna ta tururuwa za a ga sallar jana'iza. Ko ba ka ba? Zariya ne nan da nan kana zaune a ɗaki sai karatu ya zo maka. Kaga imani a tsohon imaniya. Wanda ya saba da irin wannan za ka ga ko baya son ya sallah, ganin wane ya tafi, wannan ya tafi, wannan ya tafi, sai ya samu karasi ma, sai ka ga yana, sai ka ga yana zumunci albarkacin yana cikin ɗan uwa, sai ka ga yana karatun Alƙur'ani albarkacin yana ganin ana karantawa, sai ka ga yana ayyukan alkhairi albarkacin ya ga ana yi. Ko ba ka ba? To daga lokacin da aka ce mutum ya tashi ka cokan daga Zaria, ko ya tashi ka cokan daga inda yake samun irin wannan grace ɗin, sai ya tafi wani wuri. To wannan wurin da ya tafi, in ba Allah ta'ala ya taimake shi ba, dalili ne zai koma ya rauni, saboda ba masu karantarwa, ba masu zaburarwa a wajen. Haka ne, sai malam ya ce, ya kula Allah azza wa jalla, Allah mai girma da kuka yana cewa: alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fa tala alaihim al-amad fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah ya ce, alam ya'ani lil ladina amanu, wa har yanzu lokaci bai yi ba ne ga waɗanda suka yi imani, an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su sauna, zukatansu su yi khushu'i saboda ambatan Allah, wa ma nazala min al-haqq, da abin da ya sauka na gaskiya. Sannan wala yakunu kal ladina utul kitab, idan kasu zan kamar waɗanda aka bai wa littafi min qabl, tun talatan, fa tala alaihim al-amad, zamani ya masu tsawo, suka manta da abin da aka turo aka aiko su da shi, ko ka suka manta da saƙon da aka kawo musu. Fa qasat qulubuhum, zukatansu sai ta kai gashi, wa kathirun minhum fasiquna. Allah ta'ala ce da yawa daga cikin su fasikai ne, sun yi ma Allah tawaye. Fadallat al-ayatul karima, wannan ayar mai girma sai ta yi nuni ala anna tulal waqti fil bu'di anil ajwa'il imaniyya, wato ɗaukar dogon lokaci nesa da yanayi ko fage ko wuraren da ake ƙoƙarin haɓaka imani, wadda ati da da'afal imani fil qalbi, wannan ɗin yakan sa ko yakan haifar da raunin imani a cikin zuciya. Mala ya ce fa matsalan, misali, الشخص الذي يبتعد عن إخوانه في الله, mutumin da ya waye gari yana rayuwa cikin al'umma, ana zumunci, ana harkar addini, ‘yan uwantaka ne wanda ‘yan uwantakan Allah to Allah ne ya haɗa su. Sai zan yi nesa da waɗannan mutanen fataratan tsawila, tsawon lokaci, da safari, saboda ya tafiya, aw wazifati, ko kuma a'a, yanayi ne na aiki, wala Allah ma'aikacin gwamnati ne shi, sai batun transfer ko makamantansu sai ya taso, sai aka cilla shi wani wuri, wa nahwi zalika, da makamantan irin wannan, fa innahu yaftaqidu al-jawl, zaka ga ya rasa wannan fage, ya rasa wannan gida na imani, alladhi kana yatana'amu fi dalali, wanda yake da tuwa cikin inuwar shi, wa yastamiddu minhu quwwata qalbi, inda yake samun ƙarfin zuciyar shi. Wal mu'min, kaga shi mu'mini, qalilun bi nafsihi, in dan shi kaɗai ne, ai ɗan kaɗan ne, ba shi da yawa.
Amma kathirun bi ikhwanihi, albarkacin ƴan uwan shi sai ya yawaita. Yaqulu al-Hasan al-Basri, wato Malam Hasan al-Basri, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa: ikhwanuna aqla indana min ahlina. Yace ƴan uwanmu mu a wajen mu sun fi tsada, tsadan su ya fi tsadan iyalin mu a wajen mu. Fa ahluna yudhakkiruna fi dunya, domin iyalanmu kullum su suna kwaɗaitar da mu, suna tunatar da mu ne abin da ya shafi duniya. Wa ikhwanuna yadhakkiruna bil akhirah, su ko ƴan uwanmu suna kwaɗaitar da mu, suna tunatar da mu lahira. Sai malam ya ce wa hadha al-ibtiad, kaga irin wannan nesa, idan samarra, idan ya ci gaba, ya khalifu wahshatan, wato yakan haifar da wani irin koma baya, tanqalibu ba'da hinin ila nafratin min tilka al-ajwa'i al-imaniyya, wanda wani lokaci zai iya juyar da mutum ya zan yana kyama, yana gudun ma irin wancan gidajen da imani. Ya kaso ala ita halqan, wanda yake a ƙarƙashin ta sai zuciya ta bushe, wa yadhlim, zuciya ta yi, wa yakhru fihi nurul imani, wato hasken imani ma ya fice a cikin zuciya. Wa hada bima yafassara huduf intikasa, wannan shine abin da ake fassara da intikasa, bi ma'ana koma baya da ci baya da zai ba ladal ba'd a wajen wasu mutane, fil ijazatin da ti safiruna fiha, a wata irin lokuta idan sun samu hutu sai su tafiya a cikin shi, wa aka bintiqalihim ila amakin ukhra, ko kuma idan suka tashi daga wani wuri suka canza location, kila yana nan anguwan ya koma wata anguwa, yana nan garin ya koma wani anguwa, lil amal, saboda karatu, saboda aiki, au dirasa, ko kuma saboda wato karatu. Ku rinka lura da wani lokaci yaro ana zaune a anguwa, masha Allah, yana zuwa masallaci, yana zuwa makaranta, yana kaza, yana kaza, yana nan yana fara tasowa daga makaranta, yana karatu a gaban iyaye, ya yi firamare, ya zo na secondary JS 1 2 3, ya ka kai shi boarding a wani wuri. Za ka sha mamaki idan ba Allah ta'ala ya taimake shi ya haɗa shi da kurana, wato abokai na kirki ba, idan ya tashi dawowa sai ka ga ya dawo da wasu ɗabi'un na daban. Sallar nan sai a hankali, karatun Alƙur'ani sai a hankali, in ma bai dawo ya koyo sace-sace, luwaɗi da sauransu. Menene ya haifar da wannan? Ya bar son ta imani. Ina fatan mun Allah ta'ala ya taimake. To haka nan wani lokaci shi ma anguwa, ku duba duk wanda misali, ai za ka ga yanzu masha Allah ana ta samun ci gaba, ana samun extension na filaye, ana gidaje, ana sauransu. Ko? Wato wanda ya saba rayuwa a irin wannan location din, da asar na yi makarantar islamiyya sai inda ya zaba. Haka haka ne ko? Weekends haka nan makarantar haka sai inda ya zaba. Idan aka ce ya tashi, ga dai shi ci gaba ne ya samu, ya ɗan samu kuɗi, ya ɗan samu, ya yi fili, ya yi gida, ya koma can, sai kuma in ya koma can kuma sai ya tafi. Sai ga ba yana rasa sallah asuba saboda ba masallaci kusa da wuri. Sai rasa ina zai kai yaran shi karatu. In ba ya zama mai kulan gaske ba, ko ba haka wani, sai a waye gari ga dai shi ya samu ci gaba ma ta ɓangaren abin da ya shafi rayuwar duniya, amma imanin gidan shi kuma ya yi ƙasa, tarbiyyar 'ya'yan shi kuma ya yi ƙasa, ko ba haka ba ne? Menene ya haifar da wannan? Al-intiqal min ajwa'il imani. An tashi daga gidaje, an tashi daga anguwanni, wanda zama anguwan ya taimaka wajen haɓaka imani. Ina fata mun gane. Shi yasa kuke ganin da yawa magabata idan suka tashi, har za ka samu cikin magabata akwai wanda suka yi ƙoƙari, in ya sai fili sai kira ɗan uwan shi, kai ma zo ka saya. Wannan sai kira ɗan uwan shi, har ma in bai da kuɗi sai ya taimaka mishi, sai ya cika shi. Dan me? Taso gaba ɗaya sun saba tare, ko sun taso tare, aƙidar su tare, sun san mutuncin junansu, su fitar da masallaci, su fitar da makaranta, su kula da tarbiyyar ƴaƴansu. Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na biyu, al-ibtiad an al-qudwati salihah, shi ma ne santan wato kyakkyawan abun koyi ko abun koyi na ƙwarai. Fa shakhsu alladhi yata'allam ala yadi rajulin salih, mutumin da yake koyon ilimi a wajen mutumin kirki, yajma'u bayna al-ilmi an-nafi' wal amal salih. Za ga yana haɗawa ne tsakanin ga ilimi mai amfani ga kuma aiki na kirki. Wa quwwatul imani, sannan kuma gashi zai sake samun ƙarfin imani.
Ya ta'ahaduhu, yana kula da shi, wa yuqdihi, zai rinka bashi, mimma indahu min al-ilm, abin da ke hannun shi ko gare shi na ilimi, wal akhlaq, zai bashi koya mishi kyawawan ɗabi'u, wal fada'il, zai koya mishi ɗabi'u masu falala masu daraja. Yasa za ka ga magabata idan suka tura ‘ya'yansu wajen malamai sai su ce abin da muke so a matakin farko to shine wannan yaron koya mishi ɗabi'unka na kirki kafin ka koya mishi ma ilimi. Wannan yana daga cikin gaba wanda yake muhimmi. Dole ka san ɗanka wajen wa zai karatu. In sana'a ne, wajen wa zai koyi sana'a. Sawa'un karatun nan na boko ɗin nan ne ko na addinin nan. Yana daga cikin abin da muka rasa. Wannan yasa masha Allah gashi na anguwanni kun boko ne ana ta buɗe nazare, ana ta buɗe firamare, ana ta buɗe abin nan, amma saboda rainin arzikin mu, ko ba wani ya hana makarantun su ci gaba. Saboda idan ba mun ga an fita da su barikin nan su sisi sun karantar da su ba, to mu ba kuma ba wani abu da yake kawo wannan ba shine duniya. Lokacin da mutum bai da turo bai da sisi zai ga bai fi wani bai fi ƙarfin makarantar anguwarsu, ko ba ko, amma yana samun buɗin duniyan nan tana kai mishi zai rinka ganin to a me zan tsaya wani a wani makaranta kaza, ai kai su sabon gari, ai kai su kaza, ai kai su kaza, ko ba ko ne. Allah ta'ala ke Allah shi ta da sai ma da ya ce la yabta'ada anhu fatratan min az-zaman. Shi irin wancan mutumin da ya samu malami ko ya samu aboki mutumin kirki yana koya mashi ɗabi'u na kirki, da zai nisance shi wani lokaci. Fa inal muta'allim yahisu bi qaswatin fi qalbi. To shi wannan ɗalibin ko kuma zai rinka samun wato qaswa, kekeshewa a cikin zuciyar shi. Walidhalika, saboda haka ne ma lamma tufi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wa wuriya turab ala wa wara turab ala turab ala wa wuriya wa wara turab kenan ko, wato ƙasa ya rufe shi, wato aka rufe shi a ƙasa. Halatu sahaba, sahabbai suka ce fa ankarna quluba, sai muka koma mana inkarin zakatan mu, anya mu ne kuwa? Wa asabatkumul wahsha, wato damuwa da kamar koma baya same su, li'anna al-murabbi wal mu'allim, domin shi mai tarbiyya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamin mai karantarwa, wal qudwa, shi abun koyi din Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ba ta yanzu ya bar gidan duniya. Waja'a wasfihim aidan, sifan su ma ya zo fi ba'd al-athar, a wasu atharori aka ce kal ganami fil lailati shatiya al, wato sun ka zama kamar algana, wato awaki, fi lailati shatiya, wato a cikin dare mai tsananin hunturu, mai tsananin sanyi, al-muqira ga ruwa. Walakinahu alayhi salatu wassalam, sai dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama taraka fi man taraka, cikin wanda annabi ya mutu ya bari, ya bar wara abu jibala, ya bar wasu irin duwatsu, kullum minhum yuslihu lil khilafa, kowannen su ya cancanci zan khalifa. Wa sara ba'dhum li ba'd qudwa, sashin su suka zama abun koyi ga sashi. Amma yau, amma a yau fal muslim fi ashad al haja ila qudwatin yakunu qariban. Musulmi wato suna da tsananin buƙatuwa su samu babban abun koyi kusa da irin waɗannan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shahid a nan, kaga hatta sahabbai sai da suka rinka jin an samu canji, yanzu ba manzon. Ina fata mun gane. Saboda haka daga lokacin da aka ce wato ka rasa mutanen kirki, aboki na kirki da za su rinka sa ka hanya, kila ya rasu, kila ka canza wuri, kila shi ne ya yi tafiya ko makamantansu, idan ba Allah ya taimake ka kai sauri ka nemo wani ba, to bayan nan ka ɗin ba shi. Allah ta'ala ya taimake. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana la tusahib illa mu'min wala ya'kul ta'amaka illa mu'min. Annabi ya ce kar kai aboki da kowa sai mu'min, kar wani ya ci abincin ka sai mai tsoron Allah. Wannan shine ka'ida. Duk wanda kuka zauna a duniya kuka ɗasa ba akan Allah ba, ba sabo ba ta tafarkin manzon Allah ba, to ranar tashin kiyama sai kun yi awari. Al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'd aduwwun lil muttaqin. Allah ta'ala ya taimake mu. Na uku, wa min al-asbab, na daga cikin dalilan da ke haifar da raunin imani, Al-ibtiad an talab al-ilm shar'i, nesantar neman ilimi na shari'a, wal ittisal bi kutubi salaf, da nesa da haɗuwa da littattafan magabata, wal kutubul imaniyya, da littafi wanda suke rayar da imani, allati tahyil qalb, wanda suke rayar da zuciya. Fa hunaka anwa'un min al-kutubi, akwai wasu littafai ya hisu al-qari bi annaha tastafiru fi qalbihi al-iman, wanda shi kanshi mai karatu ya zai rinka jin cewa wannan littafin in yana karanta su wato yana ƙara mishi imani. Wa tarika da wafi al-imaniyya kamila fi nafsi, abubuwan da zai ƙara sababa imani zai rinka motsawa a cikin zuciyar shi. Wa ala ra'siha kitabullahi azza wa jalla, musamman ma na gaba gaba babu kamar littafin Allah mai girma da kuka alqur'ani kenan, wa kutubul hadith, sannan da sauran littafan hadisai, wa kutubul ulama'i mujaddidin, haka nan littafan manya-manyan malaman nan mujaddidai fi raqa'i wal wa'az, walladina yuhsinuna ard al-aqida, irin littafan da suke ƙoƙarin kyautata kawo masail na aqida bi tariqatin tuhil qalb, ta hanya wanda ke rayar da zuciya, misal kutub al-allama Ibn Qayyim, misali irin littafan Allama Ibn Qayyim. Wato kun ga malamai, wato malamai suna ba da shawara ɗaliban ilimi, akwai wasu malamai wanda in ka ga littafin su, in kana da sarari kar ka bari ya kuɓuce maka. Kaga Ibn Taymiyyah, akan ko menene Ibn Taymiyyah ya rubuta, wato kar ka tsallake littafi, domin daga cikin baiwar da Allah ta'ala ya wa Ibn Taymiyyah bayan wato ilimi, yana da usulubi jazzab, usulubi wato mai ɗaukan hankali da salo na jayayya in ma jayayya, ko ba haka ba ne, da ƙwarewa wajen yin cusa aƙida da fahimta a cikin zuciyar mutum. Mun gane? To haka nan Ibn al-Qayyim al-Majid, haka nan idan ka zo a irin wannan lokacin ka samu irin su Bin Baz, ka samu irin littafin su Al-Usaimin, ka samu littafai wato irin na abin nan malaminsa abin nan Sa'adi, ina ba da, to za ka samu waɗannan littafai ko ire-iren waɗannan malamai, ba su kenan ba, su ne suka zo mun a ƙwaƙwalwa a yanzu. To za ka samu ba ƙaramin ɗumbin ilimi da ƙaruwa hatta da natsuwa na imani a cikin zuciyarka za ka samu idan kana karanta su ba. Mun gane ko? Shi ne ma da ya ce wa Ibn Rajab, haka nan irin su littafai Ibn Rajab al-Hanbali wa ghairihi da wa ghairihi da wani su. Wallan idza an mithl hadhihi al-kutub, kaga mutum ya yanke ma irin waɗannan littafai, ma al-igraqi fi qira'ati kutub al-fikriyya faqat, ya nutsa wajen karanta littafai wanda yake kawai na tunani, psychological abin nan kawai, a kutubul ahkam al-mujarrada an al-adilla, ko kawai mutum ya shiga da karanta littafai kawai wanda babu wani dalili, ya dai kala Shehu kawai, a kutubul lugha, ko kuma ya nutsa kawai wajen koyon lugha kawai, sawa'un ta turanci ne ko ta larabci ko ta makamancin shi, wal usul da usul masal. Malam ya ce min ashiya'i da ke turisu ahyanan qaswatul qalb, yana daga cikin al'amuran da wani lokaci sukan gadar maka da mai kekashewar zuciya. Ina fata muka kawai an ce maka haka aka ce haka malam ya ce, ba wanda ne, babu qala Allah, babu qala Rasulullah. Ya malam ya ce yayi, wato ba yana kore wannan ne ɗin gwargwaro ba. A matsayin ka na ɗalibin ilimin mubtadi, da ba dole da haka za ka fara. Da ba na ɗalibin ilmi, ɗalibin ilimi na asali, yaro ɗan ƙarami ya zo yana karatu, ba zai ka zo kana ce mini ka in ka kawo hukuncin da za ka ce saboda Allah ya ce. Misali, shi karatun kawai za a fara bashi a hankali, yana ƙara girma, yana fahimtar dalilan da mai na har a ko ba haka ne. Saboda haka ba wai muna kushe ne akan karatun irin waɗannan littafan ba, a kushe ku ya zan su ne umda, ka rabu da asali ka koma ne shi. A ina fata mun fahimci wannan. Malam yake cewa wa hadha laysa dhamman fi kutubil lugha, yake wannan ba wai suka muke ko zargi akan littafan lugha aw usuli ko usuli ba, wa nahwi hada makamantansu, bal huwa tanbihun. Malam ya ce faɗakarwa ne muke liman a'rada an kutubit tafsiri, ga wanda zai kawo da kai akan littafan tafsiri wal hadith. Faɗakarwa muke, ba daidai ne ka kawo da kai akan tafsiri da hadisi ba, Fala takadu tajiduhu yaqra'u fiha. Baka kusa da ka same shi yana bin littafan tafsiri ko yana bin hadisi. Ma annaha hiya al-kutub allati tasilu al-qalb billah. Da cewa waɗannan littafan su ne littafan da suke haɗa zukata da Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa inda ma taqra'u fi sahihayn masalan, lokacin da ka zo kana karatu cikin Bukhari da Muslim misali, tashur annaka ta'ishu fi ajwa'i al-asr al-awwal. Wato in kana karanta haddasana fulan qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka rinka jin kamar kana rayuwa ne a irin wannan ƙarni na farko tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun gani. Wa ma'a sahaba, sai ka rinka jin kakanan kamar ga su Abdullahi da Umar nan, ga su Abu Hurairah. Wa tata'ala lafahati imanihi fi sirrihi wa hayatihi. Wato sai ka ga wato imaninsa mutum yana haɓaka wajen abin da ya shafi mene tarihinsu da kuma rayuwarsu. Wa tilka al-ahdath allati jarat fi asrin, za ga mutum yana ƙoƙarin halarto da irin waɗannan abubuwa da suka faru a zamaninsa. Malami ce aslul hadith ahad al-hadith hum ahad ar-rasul wa in lam yasabu nafsahu anfasahu sahiha. Wato ai mazuwa hadisi ko ba ka wanda suke karanta, wanda suke haddasana, ai su ne iyalan manzon Allah, ahad ar-rasul. Ko da ba su rayu da manzon Allah ba, ai sun rayu da ilimin manzon Allah. Numfashi abin da manzon Allah ya karanta shi suka rayuwa da shi. Mun gane ko? Allah ya taimake mu. Malami ce wa hadha sabab, kaga wannan dalilin, wal ibtiad an al-kutub al-imaniyya, wato nisantar littattafai wanda ke haɓaka imani, atharu badiya ala ulaika alladhina yadrusuna dirasatin la alaqata laha bil islam. Wato asalinsa ƙarara yake ga waɗancan mutane da suke karanta littattafai ko suke karanta wasu fannoni wanda yake ba su da wani alaƙa da musulunci, kan falsafa, kamar kawai ɗan ilimin kalam wa ilmin nafs ko wal ijtima wa ghairiha, da wannan sabil mawdu'at allati sigat bi ma'adalin al-islam, cikin mawdu'an da aka zo da su wanda yake sun nesa da musulunci. Wa kadhalika man ya'shaku qira'at al-qisas al-khayaliyya, haka nan mutumin da zai nutsa yanzu shi ba abin da ke burge shi kirkiran ka karanta kissoshi kawai na ɗan dubar baro khayal, kissoshi kawai na shaci wani, wa qisasul hubbi wal gharam, da wanda zai koma kawai shi ba abin da ya dame shi kan ya samu irin littattafan nan da ke bayani akan soyayya kawai. Wa hawa tattabil akhbar ghayr nafi'a, zuciyar shi tana bin labaruka wanda ke ba masu amfani ba. Min as-suhufi, cikin jaridu, wal mujallat, da kasidu, wal mudhakkarat, da wasu ran muzakkirori, wa gairi hada wannan su, wal ihtimamu biha, da ba su muhimmanci, wal mudawamati ala matabiha, kuma da dawwama wajen bibiyar su. Duk idan mutum ya zan wannan shine hamminsa, ya nisanci Qur'ani, ya nisanci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu ko shakka yin wannan din zai ƙara haifar masa da koma baya da rauni a cikin imaninsa. Allah ya kare. Abu na huɗu, wa minha wujud al-insan al-muslim fi wasatin ya'ujju bil ma'asi. Daga cikin abubuwan da ke ƙara raunin imani shine mutum ya tsinci kanshi, mutum musulmi ya tsinci kanshi a tsaka-tsakin al'umman da suke faɗi tashi cikin sabo, suke kusa masa ne. Fa hadha yatabahi bi ma'asiyati irtakaba. Irin al'umman da sai ka ji wannan shi yana takama, yana alfahari da wani zanubin da ya afka. Wa akhar yatarannam bil alhani aghniyati wa kalimatiha. Wannan shi kuma kai kuma yake yana rera kalmomi na waƙa da wasu da su da wato waƙe-waƙe wanda ake yi. Wa thalith yaddakhil, wancan shi kuma dai gashi nan mashayi ne. Wa rabi yafsidu majallatin majina, wancan shi ko majalla ce ta kalle-kalle na batsa da sauransu yake. Wa khamis, shi kuma wancan lisanahu mandalakin bil la'an, shi harshen shi zagi ne kai wasaba wasababi wa shata'i wa haka. Zaka je wani lokaci gida kai ka ce gidan mene. Na taɓa gani wani ba Allah kuɗi aka sa mashi 10,000, ya minti 2 bai zagi ba. Kun gane ko? Kuɗi aka ba shi 10,000 gashi, aka ce abin da ake so yanzu za a ƙirga minti 2, ya ci gaba da maganar shi. In dai bai zagi ba ya ci dubu.
Aka ɗan ci gaba da fira, yana ɗan haka baya sai magana, sai ga ce ka ga ɗan uban yaron can. To irin waɗannan zama da ire-iren waɗannan mutane ba abin da zai ƙara maka sai rauni cikin imani. Mun gane ko? Amma ƙila wa ƙala, amma irin waɗannan al'umma idan ku aka ce maka an ce ka ce ne, wal giba da giba, cin naman mutane, wan namima da annamimanci, wa akhbarat wa akhbarul mubarayat da labarurruka na ƙarya da ƙere-ƙere, fa mimma la yuhsa kathra, wanda sun fi ƙarfin a ƙididdige su. Wa ba'd al-awsaf, wasu kuma mutanen zaka same su la tuzakir illa bid dunya, ba sa tunani, ba sa maganan komai sai duniya, kama huwa al-hal fi kathir min majalisin nas, kamar yadda yake wannan shine yanayin a mafi yawa a inda mutane suke zama a yau. Wa makatibihim al-yau, haka nan a ofisoshin mutane, wa ahadisu tijara, labaruka ne na kasuwanci zaka yi ta ji, wal wazifa ko aikin gwamnati, wal amwali ko kuma dukiya, wal istithmarat da kuma yadda za a raini dukiya, wa mashkilatil amal, haka nan za ka yi ta ji dai matsalolin aiki ne yau da gobe, wal ilayat, haka nan abubuwa na ci gaba ko kwaɗai, wa taraqqiyat da abubuwa na ci gaba, wal intidabat wa gairiha tatar da sadarati fil istimamati kathira min an-nas wa ahadisi. Haka nan abubuwa dai na nishaɗi kawai su ne a yanzu suke gaba-gaba wajen mahimmanci wajen da yawa daga cikin mutane da kuma firarrakin da mutane suke. Wa ammal buyut, amma gidaje, fa haddith wala haraj, eh ka taske bakin ka ba da labari kai babu komi, haythu tamat, in banda musibu, wal umur al munkarat, da al'amara wanda suke abinki, mimma yanda lahu jabinul muslim, wanda zai sa zuciya ko kuma goshin musulmi ya zuba, wa yasdau qalbuhu, zuciyar shi ya wato ya zafi. Fal aganin maja, waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, wal aflam as-saqita, da fina-finai na rashin mutunci, wal ikhtilat al-muharram, da cakuɗeɗeniya na haram wanda ke faruwa tsakanin da maza da mata, wa gairi zalika, da makamantan haka, min mabtuliya bihi buyutul muslimin, cikin abubuwan da aka jarabci da yawa daga cikin musulmi a yau. Kamithli hadhihi al-bi'at, to misalin irin waɗannan bi'a, tusabu fiha al-qulub bil maut. Duk mutumin da ya zan yana rayuwa a cikin irin waɗannan al'umma, a irin waɗannan gidajen, to waɗanda suke zama a waɗannan gidajen babu ko shakka zukatansu sai sun kamu da rashin lafiya. Wani rashin lafiya za su kamu da shi shine na za'aful imani. Wace su ƙasi, zuciya za a waye gari ta ƙeƙashe, wala shakka, babu ko shakka. Allah ta'ala ya kare mu. Abu na biyar, al-igraq fil istighal fi dunya hatta yusbiha al-qalb abdan laha. Wato nutsa wajen shagaltuwa da duniya har a waye gari zuciyar mutum, har a waye gari mutum ya zan bawan duniya. Wa Rasulu sallallahu alaihi wasallam ya kulu, manzala na cewa ta'isa abdud dinar, bawan kuɗi ya tabi yayi asara. Wa abdad dirham, bawan dinari, bawan azurfa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce bawan dirhami, dukkaninsu sun tabi sun yi asara. Kamar yanzu ka ce bawan naira, bawan kwandala, bawan kaza ya taɓe ya yi asara. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam, manzo Allah yana cewa innama yakfi ahadukum ma kana min fid dunya misl zat ar-rakib. Manzo Allah ce ya ishi ɗayan ku ne wanda ke duniyar nan ya ɗauki kwatankwacin dai abin da ke guzuri na matafi, ya ishe ka. Kwana nawa za ka yi? Ana cewa an tambayi Annabi Nuhu tare da shekarun da ya yi, kwana nawa kai a duniya? Ya ce ya ga kamar ya fi duk wannan ƙofar da ya koma ta can. Kuma ka lura, ko a yanzu ka lura yadda yanzu jiya jiya wa haka muka zauna nan, ko ba har gashi har mun tashi, har an je gida, har an dawo. Yanzu nan kuma sai ka zo sati ya zagaye. Da ba haka kake ba, dan mazala kake har ka girma, har gashi, har gashi, har gashi, har gashi. To haka nan fa nan da nan ba za ka yi aure ba sai ka ji ana a gyara nan masoyinka yake cewa a sa ganye a can, kwalin bai isa ba. Allah sa mu cika da imani.
Yani ashay'ul yasir, wato abin da ake nufi ne ka riƙe ɗan abu kankane wanda zai ishe ka rayuwa, alladhi yablughu al-maqsud, wanda zai kai mutum ga manufa. Wa hadhihi adh-dhahira, malam ya ce wannan matsala wadihatun fi hadhihi al-ayyam, qaratan da take a wannan zamanin, allati amma fiha at-tama, wanda kwaɗayi ya mamaye, wato at-tama al-mali, kwaɗayi ta abin duniya ya mamaye zukatan mutane, wal jashi fil izdiyad fi hitabid dunya, da kuma kwaɗayi wajen mai ƙoƙarin tara da ƙara abin duniya. Wasarar nasu yarkuduna wara'a tijarat, mutane suka koma kawai suna kai komo wajen mai abin da ya shafi kasuwanci, wa sana'at, da sana'o'i, wa musahamat, da hannun jari. Wa hadha misdaqu ma akhbara bihi sallallahu alaihi wasallam, wannan dace dai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce inna Allah azza wa jalla qala, ji maganar nan, manzo Allah ya ce, Allah ta'ala ya ce, inna anzalna al-mala li iqamis salati wa ita'iz zakat. Dukiyar da ka gani Allah ta'ala ya saukar da ita a bayan ƙasa, Allah ya ce mun saukar da ita ne li iqamis salat, dan a tsaye da sallah a ba da zakka. Ashe kaga manufar ma Allah ta'ala ya ba mu dukiya, manufar yin dukiya a duniya ba wai bishaya ba, ta taimaka maka ne wajen tsaye da sallah, ta taimaka maka ne wajen ba da zakka. Ina fata maka. Manzala ce walau kana li bin adam wadin, yadda dan adam yake, da a ce dan adam zai mallaki wata fadama, wannan fadama kuɗi ne cike a ciki, la habba an yakuna ilayhi thani, da ya so ya ci ka da ma dai biyu ne. Kuma ka lura da kyau, lokacin da baka fara kama kuɗi ba, 200 na baka sha'awa, kana cewa ka nan da na fara kama 200 shagin, kana fara kama 200 sai tunanin uku zai zo maka, ko ba ka ba? A lura ƙare-ƙare albashin da ake ci, duk a gaba yajin ake kai ka ce an ƙara to bayan, ko ba ka ba ne ba mutane asu ana ɗan ƙara kuma sai ga buƙatu ya ba, ana ɗan ƙara sai ga buƙatu ya kuma ga irin muguntar mu kuma da jin cewa ɗan ƙara albashi, shi ma ɗan kasuwa sai ce a ƙara farashi. Sai a waye gari kana kallon kamar ka da za ka ga ma'aikaci, sai ka ji mutum ya lokacin da ya fara aiki ga ta mala Allah shi da ₦100 da wani abu suke kwasa a da ka ji ko 124 har yi rana a baya kwashi 100,000 da kaza, yanzu kuma bai mishi. Kun gane ko? Allah ta'ala ya mana gudu. Mala ya ce walau kana lahu wadiyan, haka nan zai kasance yana da wasu wadi guda biyu cike suke, duk nashi ne na kuɗi, la haba an yakuna ilayhi ma thalatha, da ya so kai da sun kai uku ne da yake. Wala yamla jawfa ibn adam illa turab. Manzo Allah ya ce ba abin da ke cika cikin dan adam ba sai kasa. Wato in ka ji dan adam ya sallama, to ya ci shi a kabari. Ina fata mun gani. Kuma ya tuba Allahu ala man taba, sannan Allah ta'ala ya tuba ga wanda ya tuba, ya karɓi tuba wanda ya tuba. Allah ta'ala ka ba mu ikon mu tuba, Allah ka yafe mana. Saboda haka a taƙaice, duk kuma inda ka kai da kwaɗayin tara abin duniya, abin da Allah ta'ala ya tsaga gaban kai sai za ka samu, ba za ka wuce ba. Maneman duniya bai da tabbas akan abin da yake nema, amma maneman lahira shi ke da tabbas akan abin da yake nema, ko ba haka ba? Duniya Allah ta'ala ya ce yana ba da ita ne ga wanda yake so, kuma yana ba da abin da yake so. Amma lahira idan ka nufa Allah da shi, sai Allah ta'ala ya baka wato cikakken abin da Allah ta'ala ya kaddara za ka samu da za sai ka same shi. Allah ta'ala ka taimake mu. Abu na shida, wa min al-asbabi aidan, daga cikin dalilan kuma dai, alan shigali bil mali wal zawjati wal aulad, shagaltuwa da kuɗi da mata da kuma yaya. Waɗannan abubuwa guda uku in ka bi nasu, to za su kai ka sabo. Kuɗi, mata, yaya. Ya ƙulla azza wa jalla, Allah bai gada kuka ya ce wa lamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Allah ya ce ku sani annama amwalukum, abin sani ne dukiyarku, wa auladukum, da 'ya'yanku, fitnatu. Allah ta'ala ce fitina ce.
A wani wuri Allah ya ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, ya ce zalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Allah ya ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawati, an ƙawata wa mutane hubbu shahawati, so na sha'awa, minan nisa'i, na daga mata, wal banina, da 'ya'ya, wal qanatir al muqantara, da tarin dukiya mai nagartaccen dukiya, min al-zahabi, na dinari, wal fiddati, da azurfa, wal khayl al musawwama, da gannakakkun dabbobi ko dawaki, wal an'ami, sannan kuma da dabbobi na ni'ima, wal hasd, da kayan noma. Allah ta'ala ce an ƙawata wa mutane son wannan. Kaje da yake Allah Allah ne ke karantar da mu wani ladabi a cikin wannan aya. Waye muzayyin ɗin? Ai Allah ne. Amma sai bai ce ya ƙawata ba, sai ce zuyyina. Ina ba da bugai. Zan ya ɗauki abin sai ya zan ainihin muzayyin ɗin wanda yake jagoranci ya taimaka maka wajen shagaltuwa da waɗancan shi ne wane? Shaiɗan. A nan kuma sai muka fahimci ashe hubbin nan da ake magana na waɗannan abubuwan guda huɗu ko biyar da Allah ta'ala ya ambata, hubbin nau'in mahabba ɗin nau'i biyu ne. Akwai hubbu shahawa wanda yake so ne ake zargi a nan. Sannan akwai hubbu lutufin wa hanan, akwai so ta tausayi da jin kai da rahama. Wannan karan na farko shine aka yi hani akan shi. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, sai ce zalika. Kaga waɗannan dukkaninsu mata'ul hayatid duniya, Allah ta'ala ya ce dan jin daɗin rayuwar duniya ne. Wallahu indahu husnul ma'ab, Allah a wajen shi kyakkyawan makoma yake. Wa ma'ana hadhihi al-aya, mala ya ce ma'anan wannan aya, anna hubba hadhihi al-ashya, san waɗannan abubuwa, wa fi muqaddimatiha an-nisa, gaba gaban su akwai mata, su aka fara kawo, wal banun, da 'ya'ya, idza kana muqaddiman ala ta'atillah, idan aka gabatar da san ɗa, aka gabatar da san mata akan san Allah wa rasulihi, da manzon Allah, fa innahu mustaqbihun mazmumun sahib, abin ki ne, kuma mai irin wannan ɗabi'ar abin suka ne, abin zargi ne. Amma in kana hubbu zalika ala wajhi shar'i, amma idan san haka, san matar, san ɗan, so ne bisa fuska na shari'a, almu'ina ala ta'atillah, wanda zai taimaka maka wajen bin Allah, fa huwa mahmudun, abin so ne, mamduhun, abin yabo ne, sahibu ko wato mai shi, mai san su, abin ayabe shi. Wani kan kala nabi sama, hakika manzo Allah ce hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisaa wa haka ne, wa ju'ilat qurratu ayni fi salat. Manzo Allah ce hubbiba ilayya min ad-dunya, an so mini a cikin abebaɗin duniyar nan naku, manzala ce an sanya mini son annisa, son mata. Wani irin su? Hubbu shahawa? La, hubbul lutfi wal hana. Ina ba da mun wanda yasa kuke kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar gidan duniya ba sai da ya auri mata wato kusan 11. A cikin 11 nan da ya aura, guda biyu sun mace sun bashi, ala ra'asihinna na Khadija ko da Zainab. Waɗannan su ne Allah ta'ala ya kaddare suka rasu suka bar manzon Allah. Sauran tara suka yi manzon Allah sassa ta kaba. A cikin su 11 nan gaba ɗaya, idan ka lura, ƙwara ɗaya ce wacce take in za a ce akwai sha'awar to ba ta wuce ita ce Aisha. To ita ba idan ka kalla a age ɗin da ta zo, ina sha'awa? Ina ba zama to daga menene ya sa manzon Allah ya yi aure da yawa? Al'aqfi ne wal hanan.
Tausayi ne da jin ko ba haka ba ne? Saboda mace idan ba ta yi sa'ar miji ba, mace idan ba ta samu wanda zai kula da ita ba, to wannan duniyar da kake gani yana zame mata kurkuku. Saboda mace idan ba ta yi sa'ar miji ba, ba ta yi sa'ar zama da miji ba, to ita tun a duniya ta gama da jahannama. Da Allah ba haka ba ne? Ga uwayen mace mata can su sun fahimci abin da nake nufi. Shi yasa aka ce a ji tsoron Allah a kula da su. Ita ba ta da wani alternative. Ko ba haka ne ba? Kai auren farko baka dace ba, kana iya ƙara. Baka dace ba, kana iya ƙara, kana ma iya saki, kana iya canzawa. Ba shi za ka ga namiji ya gaba kyau da yakan ce ni fa mace da kake gani fa bata wuce hula ba a wajena. In aje wata in canza wata. Namiji yana da damammaki da yawa. Amma ba zai ƙara auren ba, ya bar gidan abinci. Ita ko duk inda ka kai da bata mata rai, tana fita gida kuma tsinuwa. Ba yaji. Musulunci bai san da yaji ba. Mace in ta yaji ba karɓar sallanta, haka hadisi ya tabbata. Saboda haka ita abin tausayi, to wannan tausayin da rahaman da jin kan shi ke sa annabi ya aure su. Ku duba abin da ya faru da wannan Ummu Salama ko bayan mutuwan Abu Salama. Abu Salama ya rasu. Annabi shine mutum na farko da ya zo ya shaida mutuwar Abu Salama ko? Ya zo ya tarar da shi ya cika kenan. Annabi ya ce inna ruha idza qubida tabi'ahu al-basar. Ya ce ruhi idan aka karɓe shi ido sai ya bi shi. Ya ce Allahumma ghafir li Abi Salama. Bayan nan mutane suka fara kururuwa, ita matarsa abin da ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Duk ta gama ta ce yanzu a duniya za a samu ɗa namiji irin Abu Salama kuwa? Kaga zama idai. Ana nan ana nan ta gama ta gaba sai ga ɗan saƙon manzon Allah. Manzon Allah da kanshi ya zo yana neman aurenta. An ba ta wanda ya Abu Salama. Shahid ta yanke hanzari da abubuwa guda biyu. Ko? Abu da ta gaya wa manzon Allah sun sama guda. Ta yanke hanzari da cewa ga ta ta tsufa. Annabi ya nuna mata ai shi ma ba na yau ba. Tun to ga 'ya'ya an bata da su, ya ce iyaluki iyali, shahid ɗin kenan ko? Iyalinki nawa ne. Ta ce to ga ni an ban jarabawa da giba, ai da gira, gaira, abin nan, kishi ko? Yace zan roƙan miki Allah ya sauƙaƙa miki. Shahid sai ga manzo Allah ya amince da ita. Haka nan duk idan ka bi auren da manzon Allah ya zaka ga ba aure ne na sha'awa ba, aure ne na tausayi, aure ne na rahama, aure ne na a tare a rufa ma juna asiri. Ina fata mun gane wannan. To shine ma'ana hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa. Ina fata mun gane. Kar kai ɗanyen fassara ka ce to ba annabi ya ce an sanya miki son mata. Ina fata mun gane. Wannan ɗanyen fassara. Kun gane ko? Wani irin su an sanya masa tausayin mata. Mun gane ko? Wati manzala ce an sanya mishi son kamshi, son turare. Me yasa annabi yake son turare? Saboda kullum yana tare da mala'ika ne. Mala'iku kuma suna son kamshi. Wanda yasa suke cutuwa da abin da ɗan adam ke cutuwa da su. Shi yasa manzon Allah naturally shi jikin shi mai kamshi ne. Tare da haka kuma manzon Allah yana ta'amuli da turare. Ba a taɓa ba shi turare annabi ya maida ba. Ana cewa gashi annabi zai tafke, alhamdulillah, masha Allah, Allah sa albarka. Tare da asalin jikin shi, an ka ce ana gane hanyar da manzon Allah ya bi ta hanyar kamshin jikin shi. In ka gaisa da annabi da faran safiya har rana ta fada hannunka ba zai daina kamshi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ju'ila qurratu aini fi salat. Sannan ya ce an sanya mana sanyin ido, jin daɗi na, nishaɗi na a cikin sallah, saboda mene? Munajati yake da Ubangiji. Ko ba haka ba ne? Allah ta'ala ya mana gudunmu. Mala ya ce wa kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane in san qara az-zawja fil muharramat, zaka yana fakewa bayan matan shi wajen mai abubuwan da Allah ta'ala ya haramta, Wa yasaqu wara'a al-aulad, yana fakewa wajen bayan 'ya'yan shi, munshagilan an ta'atillah, wanda za su shigaltar da shi ya shigaltu barin da'a ga Allah. Wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa al-waladu muhzinatun mujbinatun mujhilatun mubkhilatun. Manzo Allah ce da da kake gani mubkhilatun, da da kake gani in ba ka yi taka tsantsan ba to sa ruwa gare shi, sa ruwa gare shi. Alwalad muhzinatu, sa bakin ciki gare shi, mujbinatu, ga sa tsoro, mujhilatu, ga sa jahilci, mubkhilatu, ga kuma sanya ruwa. Me ma'anan wannan? Yace qawluhu mubkhila, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi da ya ce mubkhilatun, ai idza arada al-insanu an yunfika fi sabilillah, idan dan adam yana nufin ya ci da dukiya saboda Allah, zakara ko shaytanu bi auladi, shaytan zai tunatar da shi kana fada yaya har baka kashi kuɗi ke sadaka. Fa yaqulu auladi ahaqqu min mali, sai mutum ya fara tunanin kai yaya na fa su suka fi cancanta bar musu wannan kuɗin, a gehe lahu, in bar musu, ya taju da min ba'di, za su buƙace shi bayana. Fa yabkhalu an al-infaqi fi sabilillah, sai ya rowa ki cewa saboda Allah. Wa qawluhu, fadan annabi da ya ce mujbina, ai idza arada rajul an yujahida fi sabilillah, idan mutum ya nufin zuwa jihadi saboda Allah, ya atihi shaytan, sai shaytan ya zo mashi, fa ya kul, sai ce da shi taktul tuktak, to je ka kashe ka, wata mutu ka mutu, fa yasbi auladaka diya'an yatama, ayyanka su waye gari to zata marayu, fa yaqulu an al-khuruj lil jihad, sai ya zo da ake fita jihadi. Wa qawluhu mujhida mujhila, ay yashkilu al-ab an talab al-ilm, da da kake gani in baka yi sa'a ba sai sanya maka jahilci. Menene jahilci? Malai ya ce yushkil al-ab, yana shagaltar da uba an talabil ilmi, ya hana shi neman ilimi. In ce ba ne ka duba da yanzu zuwa ne idan mutum ya tashi ilimi duk abin ko ba ga ana son a ji mutum ya je ga zai ce to ai in na tafi makarantar da zara kuna dariya ya je nema abinci saboda mene yaya. To shine nan ma'ana kujera ay shakil al-ab an talab al-ilm, yana shagaltar da uba wajen neman ilimi, wa sa'i fi tahsilihi, da sa'i wajen samun ilimi, wa hudur majalisi, ya hana uba zuwa wato halartar majalisin ilimi, wa qira'ati kutubihi, ya hana shi karatun littafin ilimi. Mun gane ko? Wa qawluhu muhsin, fadan annabi ya ce da ga sa bakin ciki, ai idza marida hazana alai, idan da bai da lafiya ka gudu ba ya kasa zaune, ya kasa kwanci, ya ta bakin ciki. Wai za talaba alwalad shay'an la yaqdir alayhi al-ab, idan ɗa ya nemi wani abin da uba bai da shi, hazana al-ab, ya dinga bakin ciki, ya rasa abin da zai ba ɗan shi. Wai za ka bar idan ɗan ya girma, wa akka abahu, ya saba ma uban, fa zalika al-huzn ad-da'im, wannan kuma shine bakin ciki na har abada. Wal hammal lazim, wannan shine damuwa kuma ta har abada. Allah ta'ala ya kare. Walaysa al-maqsud tarka zawaj, ba wai manufa ana cewa kar ai aure ba ne, wal injab, ba wani fa ana cewa kar a haihu ba ne, wala tarku tarbiyatul aulad, ba ana nufin a bar tarbiyyar yaya ba ne. Wa innamal maqsud, abin nufi at-tahdhir min ishtighali ma'ahum bil muharramat, tsoratar da kai ne akan kada ka shagaltu da 'ya'ya da mata wajen abubuwan da Allah ta'ala ya haramta. Ga abin da Allah ta'ala yake so kai, ka fake da matanka, ka fake da ɗanka, kake wannan shine ake da. Ina fata mun gani. Allah ta'ala ya kare. Sai malam ya ce amma fitnatul mal, amma fitnar dukiya, fa yaqulu alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna li kulli ummatin fitna. Annabi ya ce kowace al'umma tana da fitinar da aka jarrabe ta da shi. Wa fitnatu ummati, kaga fitinar al'umma ta almalu, shine dukiya. Wal hirs ala al-mal, mala ya ce kaga kwaɗayin dukiya ashaddu ifsadan lid-dini, ya fi ɓata addinin mutum min adh-dhi'b alladhi tasallata ala zaribati ghanam. Wato barnan da dukiya yake son dukiya yake wa mutum a cikin addininsa, wato ya fi barnan da kyarkece yake a garken tumaki. Wa hada ma'ana qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, Wannan shine ma'anar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ma bi ibadi ja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i ala al-mali wa sharaf al. Manzon Allah ya ce wato ba wai kyarkece mai wata da aka sake su a cikin wato garken dabbobi su suka fi barna ba, wato irin barnan da wato son dukiya da matsayi yake mutum a cikin addini. Wato kwaɗayin mulki da kwaɗayin dukiya, ɓarnan da suke wa mutum a wajen addini ya fi ɓarnan da kyarkece ke yi idan an sake ta cikin dabbobi. Kuma ku lura da kyau, ba siyasa muke tunkara ba. Duk faɗi tashin da ake, duk bandits ɗin nan da abin nan da ake, mai ake nema? Ba kuɗi ba ne, ba mulki ba ne. Mutum ya sai da duniya, mutum ya sai da lahirar shi don duniya. Mafi muni ma, wani ya sai da duniya, ya sai da lahirar shi don duniya, wani ma ba na shi. Duk wanda akan kama su bandits ɗin nan da ƴan kidnappers ɗin, a je a kwashi a karɓi miliyan 50 a bashi 20,000. Ko ba haka ba? Allah ya kyauta. ولذلك حث النبي صلى الله عليه وسلم على أخذ الكفاية. Wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya kwadaitar akan kullum ka riƙi dan daidai duna tawassul, ba tare da kayar wata ba, yushgil an dhikrillah, wanda zai shagaltar da kai barin ambatan Allah. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama yakfika min jam'il mali, ya ishe ka wajen tara dukiya, a ce ka dan samu halin ya dan maka hidima wa markaban ɗinka, ka dan samu abun hawan ka fi sabilillah saboda Allah. Wa qad tahaddada nabi sallallahu alaihi wasallam al-mukthiruna min jam'il amwal, manzo Allah yayi kashe ga masu yawaita tara dukiya, illa ahla sadaqati, sai fa masu sadaka kawai. Fa qala annabi ya ce wailul lil mukthirina, azaba ya tabbata ga masu tara dukiya. Wailul lil mukthirina, wato wani ya tabbata ga masu yawaita tara dukiya. Yace illa man qala bil mali hakaza wa hakaza wa hakaza arba. Wato annabi ya ce sai fa wanda ya haka, yayi haka, yayi haka, yayi haka. Kun gane ko? Wanda shi wailin bai tabbata akan shi ba kawai shine mai ciyarwa, mai bayarwa. Wato ya nuni akan ɓangarorin nan guda huɗu: an yamini, dama ya ba da, wa an shimali, hagu ma ya ba da, wa an kidabihi, gaba ma ya ba da, wa min wara'ihi, baya ma ya ba da. Ya'ani fi abwabis sadaqati, ya dinga ba da dukiyar ta kofofin sadaka, wa wujuhil bir, da kuma mene, wato fuskoki na aikin alheri. Cikin bayan Allah akwai wanda Allah ta'ala ya musu irin wannan baiwa. Babu laifi in ba da wani misali. Muka daga fili can za mu siya, za mu gina makaranta. Filin mu na makera. Kawai mun zo yayin ɗalibai ne, sai aka ce mu siya. Ba mu da ko sisi da ce mun siya. Kuɗi ya kakai. To lokacin da muka sai muka samu labarin wani bawan Allah. Aka ce yana taimako. Muka je wajen shi. Aka ce hanya mafi sauƙi mu je mu sallan azhar, mu je mu sallan azhar a masallaci kaza za mu. Muka je lokacin sallah muka yi abu za ku yi bai gama ya ma san da muka gaisa. Cewa da ya kaza ya kaza muka. Muka tashi aka gama sallah muka je ba aka fara tattauna, sai ce me ke tafe da ku? Kace kaji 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 kaji. Yace iko Allah. To ku ya aka yi kuka ji ni? To wallahi labarin da muka ji. Alhaji ga Alhaji wa alheri. Sai kala Alhaji wa alheri, sai ya ce Alhaji, wato duba na yi shekara na 60. Kuɗin nan kuma ga su, me zan yi? Kun ga ya ce duba na yi shekara na 60. Kuɗin nan kuma ga su, to me zan yi da su? Wanda ya wuce ai wannan abin da kuka zo. Sannan kuma kun zo sun tare ne da ƙarar da su, abin da ya rage ba yawa. Zan ɗan turo muku miliyan 1 an jima. Ku yi haƙuri, da jiya kuka zo, za a ce da jiya kuka zo da na biya duka. Miliyan farko da ya fara shiga akan ɗina kenan. A shayi ya yi makan shi kiyamar laili, ya ce ya kai shekarar shi 50, 60, me zai yi da kuɗi mala? Amma yanzu zai ga ɗan shekara 70 ana rigima da shi wajen tara.
Allah ya kyau. Na bakwai, an zo ƙarshen wannan faifai.